'Ya'ya mata, littafi na uku. Saboda na san Hafsat tana son ki kuma ba za ta so abin da zai cuce ki ba. Please baby, ki yarda da ni, ki yarda da batuna don Allah. A littafi da ya gabata, wato littafi na biyu, inda muka kwana kenan. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu garzaya zuwa cikin littafi na ukun don jin yadda za ta kasance. Ki yarda da ni don Allah. Na baki amana, zan baki lokaci ki je ki bincike ki gani. Idan har kin samu gaskiya ne da gaskiya an yi mana baiko, ki ɗau duk matakin da kika ga za ki iya ɗauka, na baki wuƙa da nama. Kada ka faɗa, kar ma ka ce na yi. Shikenan, zan yi bincike na gani. Idan na samu da gaske ne, to ka sa a ranka ba zan taɓa son ka ba har abada. Barista Sadiq ya ce shikenan, ni kuma na yarda. Juyawa ne na koma cikin gida abina, ko ta kan ɗakin inna ban yi ba. Da sallama ya shige ɗakin inna, sannan ya ce wa Barista Faruk, mun gama, za mu iya tafiya yanzu ai. Inna ta ce to shikenan. Ta katse mai magana da cewa, ina Kairiyan take? Cikin sanyin murya ce ta shige cikin gida. Inna ta ce cikin gida kuma? Barista Sadiq ya ce wai kanta ne ke ɗan ciwo shi yasa. Inna ta ce to shikenan. Barista Sadiq da Barista Faruk suka fito, Hafsi na bin su a baya. A hankali ta ce, ya Sadiq, bari in shiga ciki gurin ta tukun, zan ɗan ganta. Minti 2 don Allah. Barista Sadiq ya ce babu komai, sai kin fito. Muna jiran ki. Hafsat ta ce to, tare da shigewa gida da sauri. Barista Sadiq ya ce babu komai ai. Hamsi ta wuce ta tafi can ciki. Ina nufa kai tsaye ne kuma ɗakin mu na nufa, hannuna na ja mu, tana zuwa ta zo ɗakin mu kawai ta ja hannuna muka yi waje. Ina ƙoƙarin ce mata lafiya, sai kawai ta riga ni cewa, ƙawata lafiya kuwa, menene ya sake faruwa? Ya tsina fuska ne sannan na ce babu komai, me kika gani? Na ga kin shigo cikin gida ne ba tare da kin koma ɗakin inna ba, me kuma ya miki yau ɗin? Babu komai, kawai dai mun yi magana ne akan su Hauwa. Zaro ido ta yi sannan ta ce me kika ce masa? Da sauri na ce na gaya masa ba zan iya kishi da su Hauwa ba. Hafsat ta ce amma na gaya miki ba son su yake ba ko? Eh mana, shi ma haka ya ce min. To shine kuma zaki masa maganar haka? Cikin gundura da tambayoyinta nan na ce mata, ke dan Allah ni kan kin dame ni ba. In na yi ni ma sai in ce in kika yi min haka ma wallahi ni ma sai in ce na fasa, kuma ban ga shegiyar da ta isa ta sani in so shi ba. Cikin sauri Hafsat ta ce Allah baki haƙuri, ki dai yi tunani akan maganar. Cikin tsiwa na ce idan kuma na ƙifa? Mamaki ne ya cika Hafsat domin ganin rashin mutuncin da nake yi ne yayi yawa, kuma komawa ina yi da ta ga za mu bata kawai a lokacin yasa ta ce to sai an jima, ina jiran ki gobe dan Allah ki biyo mu wuce makaranta. Tsaki na je sannan na yi ɗaki, ita kuwa ta koma ta same su suka yi tafiyar su. Haka ta kasance. Wata ranar Juma'a bayan mun dawo daga makarantar mu nan boko, mun da yake ba mu da Islamiya, muna nan a zaune a cikin ɗaki kawai sai ga babba ya shigo ɗakin mu da sallama. Kowa ya sha mamakin ganinsa, domin kuwa rabon da mu gan shi a ɗakin mu mun manta, sai kawai ganin shi muka yi yau ya shigo. Bayan mun gaisa ne muka miƙe domin mu ba su guri da amme, don a zaton mu gunta ya zo. Sai kuma ya ce mana ku dawo ku zauna, ai gurin ku na zo. Muka dawo muka risina, kowa tana jiran ta ji me ke tafe da shi. Gyaran murya ya sannan ya ce Maryam, Fauziya, Juwairiya, Hamdiya da ke kuma Kairiya. Abin da yasa kuka ga na tara ku a nan ba komai ba ne face ina so a cikin ku duk wacce ta yi magana da saurayinta, to ina buƙata ta ce turo magabatansa, domin kuwa aure zan yi muku dukan ku baki ɗaya. Da hanzari na ɗago idona na kalle shi a razane. Duk duniya babu abin da na tsana irin a ce mini aure, domin kuwa bana son damuwa, dan gani nake kamar duk maza halinsu ɗaya ne da baffanmu. Shi yasa kwata-kwata na gagara sakin jikina da wani namiji a raina. Maganarsa ce kawai ta katse min tunanina da nake yi da cewa ku Maryam da Fauziya, yaushe za ku fara jarabawar fita daga makaranta? Cikin sanyin murya adda Maryam ta ce babba nan da sati 2 ne in Allah kai mu. Bai ajiyar zuciya sannan ce to masha Allah, mun yi magana da mai gari jiya, insha Allahu auren ku ba zai wuce nan da wata ɗaya ba. Ba ni ba, hatta ita adda Maryam ita ma ta razana da jin batun babba, amma na haka babu wacce ta iya yi masa musu. Bayan ya ƙaraci maganan shi ne bayanansa kab ya tashi zai fita ne saurin cewa babba ni ban na da magana. Ba dan ya so bai dawo ya zauna ya ce menene kuma? Da sanyin murya na ce babba har da ni ne a maganan auren? Da sauri ya ce har da ke mana.
Ko ke ba mace bace? A hankali na ce, to ai ni ban da saurayi, ba ni da kowa. A fusace ce, ni ai na san kina da shi, tunda inna ta ce min jiya wani saurayi ya zo gurinki kuma ya zo ya gaishe ta. To in ma baki da shi ki je ki nemo, ni dai na gaya miki auren ku nan da wata guda. Fu ya ja babbar rigansa ya fice. Habawa, habawa. Biri ya yi kama da mutum, ni na san wannan maganan ba daga bakin Baffa ba ne, dama sai dai in nan kam, domin ko ita ce za ta kitsa mana wannan batun. Zan je in same ta sai na mata rashin mutunci ai. Da sauri na miƙe zan fice. Na miƙe zan fice na nufi ɗakinta, ina turawa kuwa ya buɗu. Na sa kaina ciki inda take a kwance, na nufo a bakin inda take kuwa. Ai da sauri na shige tana kwance, na shige ɗakinta inda take kwance, na nufa bakin gadon, na ɗaga wuƙa kawai ta tashi da sauri muka ido huɗu. Cikin ƙarfin hali da ɗaga murya na ce mata, miƙo min wuyanki kawai in yanka ki kowa ya huta. Ba shi kenan ba, sai in kashe ki kawai kowa ya huta. Na ga alamar baki buƙatar ki a raye ne. Cikin kakkarwar murya na rawa ta ce mini, haba yar nan, ki haƙuri mana, menene kuma aka yi miki yau? Ina son gani na fa a raye. Cikin tsawa na ce mata, au baki ma san me kika yi ba? To uban wa ya sa ki ce wa babba ya aurar da mu? Haka muka yi da ke ko kuma ce muke muka yi aure muke so ko me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna ta ce, yar nan, in dai don wannan ne goben nan zancen nan zai fasa, za a ma fasa auren. Cikin nutsuwa na ce mata, dalla rufa min baki, har da cewa ko da taburma ne za a kai mu da shi ko? Su ya Amadu kuma menene yasa ba a yi musu hakan ba? To ta Allah ba taki ba, na ji sarakai, na ji sarai. Baki san ina da aljanun da suke gaya min duk abin da kika faɗa ba ne bayan idona? To duk abin da kuka tattauna sun zo sun gaya mini. Cikin razana inna ta ce, aljanu dai yar nan? Ƙwarai kuwa, ai ban san suna jina ba, da ban faɗa ba wallahi, kuma na yarda sak duk abin da na faɗa haka kika mayar mini. To insha Allahu ba zan ƙara maganar ku ba ma, kar aljanun nan su zo su je su miki wani abin su faɗa miki. Lallai aljanun nan ba na wasa ba ne. Na taso ta ban dariya ganin yadda ta tsorata a fili, amma na daure na ce, na ci murna ce, cabɗe in kin rayu kenan, an ce miki yau zaki kwana ne? Ai yau ba sai gari ya waye ba, gari ba zai waye miki ba sai dai a barzahu. Salati inna ta sa ta fashe da kuka ta ce, ki dubi girman Allah yar nan ki ƙyale ni. Ko yanzu kike so in je in tashi Halliru a daren nan in ce mai a fasa auren nan, wallahi zan je yanzu. Na ce mata to shikenan, zan ara miki aron lokaci zuwa gobe na ji wani abu saɓanin yadda muka yi da ke. Zan da in kashe ki ko in turo aljanuna ki mutu. Na kashe banza, na kashe wofi, kuma kin fi kowa kukan mutuwa aikin sani. In kuma in taya kuma masu bincike akan wanda ya kashe ki, kuma kin san me zai bi ba. Da sauri inna ta ce na yarda. A hankali na ce to sai dai abu na gaba. Zaro ido ta ce, kuma me kike buƙata? Na ce to shikenan, na sani dai kawai ina so in ce miki ne ki ce masa auren Adda Maryam da Adda Fauziya kawai za a yi. Ni da Adda Hamdiya da Adda Juwairiya ba yanzu ba. Adda Juwairiya da Adda Hamdiya sai shekara mai zuwa za mu gama makaranta, in ya so sai a yi. Ni kuma nan da shekara 2 sai a yi nawa, su kuma nan da shekara kenan za su gama makaranta. Don haka ki ce masa nan gaba auren Adda Juwairiya da Adda Hamdiya za a yi banda ni. Da sauri inna ta ce shikenan an gama yar nan, zan gaya masa tas. Murmushi ne na miƙe na wuce na yi mata sai da safe. Da gari batun da ya gagari inna kenan tana ta sakar zuci can sai shiru. Kar dai aljanunta su jiyo me nake faɗa a cikin zuciyata ma su faɗa mata, barin yi shiru. Kai babban magana, wayyo Allah kairiya. Washe gari da safe kuwa babba na shigowa gaida inna, ta tsare shi da magana ta ce mai, na yi wani tunani ne, ina ga auren Maryam da Fauziya zai fi, tunda su ne suka kawo nasu samarukan gida, amma sauran kan a bar su ba yanzu ba, a ƙyale su in ya so su gama makarantar su tukun. Da hanzari babba ya ɗago ya ce, to me yasa za a yi hakan inna? Cikin isa da mallaka ta ce, haka na ga dama, ko ba za a yi ba ne? Da sauri ya ce, a'a ba na isa, za a yi mana. To shikenan, kowace za ka cire kuɗi ka mata kayan ɗaki daidai gwargwado. Ce shikenan, to Allah ya maka albarka. Ya amsa da amin ya fita yana ajiyar zuciya tare da tunani menene yake sauya inna haka.
Sannan ta ce, kai kun deje, ko ban yi wata magana ba, aljanun nan ku yi haƙuri, kun ji ban faɗi komai ba ko? Abin da ta gaya min shi na faɗa. Inna kenan duk ta bi ta tsorata da zancen aljanu, aljanun ta ɗauka gaskiya ne. A wa ya ga Audu da Audu. Cikin gida ya nufa ya wuce ɗakinmu, da sallama ya shigo. Bayan ya zauna ne ya dube mu ya ce, dama zancen auren kunnan ne ya kani. Ina ga za a fasa, za a yi auren Maryam da Fauziya kawai. Idan ya so ko kuma za mu bari sai shekara na gaba. Yanzu abubuwa sun mini yawa saboda auren mutum huɗu ne a gabana. Ɗan Litima jiya mun je tambayar aurensa 'yar gidan Malam Ɗan Asabe. Ammi ta ce lallai abu yayi kyau, to ai shi kenan. Ubangiji ya ara mana aron rai mu sha biki. Amin muka amsa dukan mu, ya wuce ya fita. Tafawa muka yi tare da dariya da shewa, suka dube ni suka ce, ‘yar uwa, me kuma aka sake yi? Aka fasa auren nan? Murmushi ne na ce, ai ko babu komai. Kawai dai ina ga addu'ar mu ce ta karɓu. Sun ji ni ne kawai, amma ba dan sun yarda da abin da na faɗa musu ba. Tuni aka fara shirye-shiryen bikin su Adda Maryam ya kankama, har gidan su Uncle Aliyu ma sun kawo lefe, kaya mai kyau. Kayan lefenta ba ƙaramin kyau suka yi ba, tun daga kayan lefe zaka gane gidan suna da bajinta. Lami da Ladidi kuwa ina ka sa ina ka ajiye, banda gulma da baƙin ciki sai cin su da yake yi. Hasada a fili kawai suke nunawa ba kaɗan ba, sai yaɗa zance suke tsakar gida, habaice habaice dai babu kama hannun yaro. Tun Ammi tana damuwa har kuwa ta bar zancen. Rannan suna zaune sai ga Uncle Aliyu nan da wani abokanansa sun zo gaisawa. Ɗaki suka shiga, suka gaishe, suka gaisa, suka ba wa Ammi turmin atamfa uku da kwalin indomi, kwalin taliya, makaroni, suka ɗauki 10,000 suka bata. Da farko dai kin karɓa ta, sai da suka bar mata a gun ɗin suka yi tafiyar su. Babba suka ba shi 10,000, buhun shinkafa yar gwamnati, Lami da Ladidi ko 5,000 5,000. Abin da ya ba su mamaki kenan, ko godiya ba su yi ba, sai cewa da suka yi a mayar an sayar da yarinya kawai, wai dama Ammi tallan mu take. Da suka je gun inna kuwa 10,000 suka bata da turmin atamfa biyu. Kar ku zo ku ga irin murnan da inna ta yi ranan, baki har kunne. Fitowa tsakar gida ta tana cewa, kai amma yau na ga ranar haihuwan ya mace. Ashe dai ya mace riba ce da shi haihuwarta. Lami ta leƙo sannan ta yi tsaki ta koma. Inna ta ce, ke yar nan, kar ki yadda ki ce za ki mai rashin kunya a gidan nan, don kun gan kun nan ba ku da jari a ɗakin ku, kun tara wa mutane gayyar 'ya'ya maza, babu wata riban da muka samu a jikinsu, sai dai kawai a yi wa iyaye zance da ba shi ba. Ladidi ta leƙo tare da cewa, da Allah kai inna, amma dai ke butulu ce, wallahi baki tsoron Allah kwata-kwata a cikin ranki. Haba dan Allah, wani irin iskanci ne wannan? Ladidi ta yi wannan magana. Anya, ni tun da nake na taɓa ganin jarababbiyar tsohuwa irin ki kuwa? Lami ce ta fito a fusace tare da cewa, ki faɗa dai ki ƙara faɗa, ni ma ban taɓa ganin matsiyaciyar tsohuwa annamimiya irin wannan ba. To bari ki ji in gaya miki, Allah ba zai bar ki ba saboda irin butulcin da kika masa. Kin ce ‘ya'ya maza ya baki, kin dawo kin koma kin ce ‘ya'ya mata nan ma ya baki, saboda butulci irin naki baki gode masa ba. Wai zaki zo kina cewa sun miki yawa. To wallahi ki kiyaye ni, domin kuwa ni ba sa'ar yinki ba ne. Don haka ki kiyaye, ko kuma bakin kin nan yayi ajalinki. Kar ku zo ku ga yadda inna ta yi tsalle ta zo ta dire ƙasa, har da wani uban birgimanta wasu Lami sun zage ta kuma sun ce sai sun kashe ta. Muna ɗaki muna jin abin da ke faruwa. Tun da na ji ihun inna a tsakar gida, na zame jikina na yi waje da gudu, ko hijabi ban ɗauka ba. Na nufi majalisar su Baffa kamar wacce aka hurgo su suka gani. Baffa da sauri ce, me ke faruwa Kairiya? Cikin tashin hankali na ce, Baffa ka zo, ka zo, su Lami za su kashe inna. Za su kashe inna kamar yaya? Ai ban ce komai ba, na juya da gudu. Nan take shi ma ya zubo da gudu yana bi na alamar tsoro. Kuka nake mai tsere. Da sauri abokanansa suka ce, tashi ka je mana ka ga ko lafiya. Da sauri Babba ya miƙe yana gaba muna tafi. Yana shiga ni kuwa na laɓe a zaure. Ya shiga kuwa ya arba da inna a kwance tsakar gida sai ihu take. Da sauri ya kanta yana tambaya lafiya. Cikin shashshekar kuka ta ce, Ladidi da Lami ne suka mini tatas suka zage ni, kuma daga bisani suka ce wai su ne ajalina. Salati Babba ya sa sannan ya ɗaga kai ya kalli Ladidi tana riƙe da gogo gogo tana hararan Salami ko kallon su ma bata yi ba. Ya ce, yanzu cin mutuncin da za ku min kenan.
Uwata kuma mahaifiyata, wai ku ce ku ne azalinta. Ku zaga min uwa. A lokacin na shigo na ce, "Babba, wallahi kar ka so ka ga zagin da suka yi mata, har da cewa wai ko kai babu yanda ka iya da su, haka za ka gan su ka bar su. Wai ai kai a tafin hannunsu kake, juya ka suke yanda suka ga dama, kuma ko ita innan bata isa ta faɗa ka ji ba sai su." Inna da take kwance gurin da sauri ta ce, "Ƙwarai kuwa haka suka ce min." Tsayawa kawai na tsaya kawai suka yi suna kallo na da mamaki, ganin irin uban sharin da na ƙaƙaba musu, wadda ni kaina ban ma san yaushe na iya kullo wannan makircin ba. Gashi babu halin musu tunda inna ita ma ta goyi bayan zancen nawa. Hawaye ya gangaro daga idanun Baffa, sannan ya sa hannu ya goge tare da cewa, "Ladidi da Lami, tsakanina da ku kowace Allah ya isa, ba zan yafe muku ba. Kowace ta je gidansu, na mata saki ɗaɗɗaya." Salati suka yi tare da dana sanin abin da suka yi, sannan Lami ta ce, "Dama ashe haka Kairiya kika iya munafurci? Ban taɓa ganin babbar munafuka irin ki ba tunda nake a rayuwata. Duk munafurcin da muke ba mu taɓa irin naku ba." Ina daga bayan Babba na kaɗa musu manyan idanuna tare da dariya na murguɗo baki. Na yi musu gwalo cikin kuka. Ladidi ta ce, "Shegiya kawai, kin yi wa kanki wallahi, mara tarbiyya. Saboda haka kuwa za ki ki gama." Lokacin da Babba ya ɗauka tare da bin su da shi, "Wallahi idan ba ku kwashi kayan ku kun bar gidan nan ba, sai na muku shegin duka." Itace ya ɗauka, ai da gudu suka shige ɗaki tare da turo ƙofa suka rufe. Ganin yadda ya nufo su kamar manyunwacin zaki, na nufi gurin inna na ce mata, "Sannu, kin ji? Sannu, tashi mu je na kai ki ɗaki." Da ƙyar na taimaka mata ta miƙe da cewa, "Kai, Allah miki albarka yan nan, Allah miki albarka." Babba na bin mu yana cewa, "Amin inna, amin, ki haƙuri inna." Har ɗaki na kai ta na kwantar da ita, na komo namu ɗakin. Ina shiga Ammi ta ce, "Ke Kairiya, lafiyanki kuwa? Ina ruwanki da sabgar su da zaki saka a sake su babu gaira babu dalili?" Ajiyar zuciya ne na ce, "Kwantar da hankalinki Ammi, ba da daɗewa ba za su yi nutsu, za su dawo. Ba za su fi kwana 3 ba zuwa 4 za su dawo. Kawai dai na yi haka ne saboda ina son ku dawo ɗaya. Babu yadda za a yi a ce ke kina da saki ɗaya a kanki, su kuma ba su da komai. Wannan dalili ne yasa ya kasa na ce su ma su yi hakan ɗin domin su ji zafin sakin. Idan suka ɗanɗana suka ji da daɗi ko ba daɗi za su nutsu. Amma na ba wai daɗewa za su yi ba, ni da kaina zan sa a je a dawo da su." Adda Juwairiya ta ce, "Kin yi daidai kuwa ƙanwata, gwanda su ma su taɓa su je." Dukansu suka haɗa baki suka ce, "Wallahi kam." Shirye-shiryen biki dai ya kan kama ba kaɗan ba. Yau ma kuwa gidan su mai gari suka kawo lefen Adda Fauziya, su ma na gani na faɗa. Sannan ya Amadu da ɗan Liti su ma an haɗa musu nasu akwatunan su mai kyau. Ana riri ta zance a gari. Hafsat har ta fitar mana da ankonmu na ƙanne daga gidansu. Hafsa tana gidan daga gidansu zuwa gidanmu duk iri ɗaya muka cire, kasancewar ne kaɗai ce zan yi na ƙanne a gidanmu. Su Adda Hamdiya duk na ƙawaye za su yi. Su Adda Maryam sun gama exam ɗinsu lafiya. Lokacin biki dai saura sati guda kenan yanzu ya rage. Ana ta shirye-shirye, Lami da Ladidi suna can abinsu. Biki saura kwana 4 na samu inna a ɗaki. Tana nan tana zaune ita kaɗai tana lissafin kuɗi. Da sallama na shiga, tana gani na ta tsorata tare da cewa, "Kairiya, lafiya?" Murmushi ne na ce, "Babu komai inna, na zo gaishe ki ne." Da sauri ta ce, "Ayya, to zauna yar nan, ga guri." Na zauna muka gaisa. Daga bisani na ce mata, "Inna, dama wata alfarma na zo nema." Da sauri ta ce, "To, ina jinki yar nan." Ajiyar zuciya ne sannan na ce, "Inna, ki yi wa Baffa magana ya dawo da Lami da Ladidi, saboda za a yi auren yaran su ba sunan, kin ga bai dace ba. Shine na ce ko za ki mishi magana ya dawo da su yau ko gobe, saboda su zo a yi shirin nan da su kafin biki ya ƙariso ko." Ko musu inna bata yi ba, ta ce, "A'a, kar ki damu yar nan, in dai wannan ne ai kin yi tunani mai kyau, gaskiya kin yi hankali. Allah ya miki albarka yar nan." Na amsa da amin, sannan na mata sallama na tafi. Na samu Ammi ina mata ƙorafi ne ban yi anko ba, gashi kuma biki ya zo. Haƙuri ta bani tare da cewa insha Allahu zan yi ko ma menene da duk abin da za a shirya da duk wasu abubuwa. Akwai wasu 'yan kuɗi ne kawai da za a kawo mata gobe. Za ta bani in je in bawa Hafsat, sai ta bawa masu yi a yi mini, kasancewa ta ƙawar 'yar mai gari kai wanda aka sato wayo ƙanwar mai gari ita take sarowa daga can Kano.
Duka duka nan na kawo ƙarshen babi na ɗaya cikin littafi na uku. Sai mu garzaya zuwa babi na biyu a cikin littafi na ukun ɗin domin jin yadda za ta kasance a littafin ‘'Ya'ya Mata. Tabbas ‘ya'ya mata rahama ne. Wannan kenan. Adda Maryam da ke jin mu tuntuni ta zaro 2,000 daga kuɗin da ke hannunta wanda aka bata na walima, ta ce min gashi na je na siya. Amma ta ce ki bar ta zan bata, idan kuma kuɗin ya zo miki kaɗan fa. Murmushi Adda Maryam ta ce ba zai ma taɓa kasa ba. Amma hasali kuɗin ma yawa yayi fa na waliman nan. Ni karɓa kawai na yi mata godiya, da gudu na hau nazari hijabi na na yi waje, ban tsaya ko ina ba sai gidan mai gari. Daga nesa na hango motarsa, nan da nan na ji raina ya ɓaci, mai kuma ya zo yi? Na raya haka a raina, na kuma cewa ko da shi ake wa auren ai sai haka, ko abokinsa ake yi ne ko ɗan uwansa. Da har zan koma sai na yi tunani, idan na koma yaushe kenan zan karɓi abin, balle har na kai zan karɓi abin har na kai ɗinki, gashi biki saura kwana 4 ga baki ɗaya. Tsaki na na ci gaba da tafiyata, da ƙyar na sa ƙafata cikin gidan, gabana na faɗuwa, da ƙyar na sa ƙafata a zauren gidan. Haka na ci gaba da jin faɗuwar gaba, ina addu'a kar Allah ya haɗa ni da shi. Gaba ɗaya hankali na na baya cikin zauren ɗin, sai waige-waige nake ta yi. Na juya na kalli bayana, na juya na kalli gaba, na juya na kalli bayana, juyar da zan yi na kalli gabana ban ankara ba sai kawai jina na a ƙirjin mutum. Asali kuwa asalin haɗuwa muka yi sosai, mun kai saƙon 6 a haka. Jikina ne kawai ya kama rawa kamar me, da sauri ya janye jikina, ya janye ni daga jikinsa tare da cewa lafiya Kairat, me ne ya biyo ki haka na ga kamar baki hayyacinki? Ko amsa masa ban yi ba, na shige gida da gudu. Murmushi kawai yayi sannan ya ce kai wannan yarinya Allah ya albarkace ta da dukiyar Fulani, ga taushi jikinta nan. Allah ka albarkace ni da auren Kairiya. Sannan ya amsa da amin har da shafa addu'arsa, sannan ya fice waje. Da gudu na shige ɗakin Umma, ina shiga na yi sa'a babu kowa na fa a ɗakin, faɗawa na ya gadonta ina mai da numfashi. Hannaye na dafe da ƙirjina, murmushi kawai na tsinta a fuska na, maimakon ma na je tsanarsa ya shige ni, amma sai kawai na ƙara jin wani farin ciki saɓanin haka. Dan domin kuwa yanzu ina jin ƙamshin turarensa a jikina. Ƙara shinshina na yi gun ɗin daidai inda ƙirjina ya haɗu da nashi. Wani daddaɗan ƙamshi na ji, nan da nan na ji wani sanyi ya ratsa ni, wata zuciya kuma ta raya mini, to ke naki a wanne tunda ba san shi kike ba. Abin da na ce kenan na tashi na zauna ina ƙoƙarin miƙewa, Hafsa ta shigo da sallama. Amsa mata ne cikin annishuwa sannan ta ce yanzu kuwa nake shirin zuwa gidanku. Na ce mata to ai gane na zo, menene? Hafsa ta zauna ta ce ban san ya za ki karɓi abin da na zo miki da shi ba. Kairat, na san ki da ra'ayin tsiya da taurin kai. Gyara zamana na yi tare da murmushi sannan na ce kada ki damu, ina jin ki. Hafsat ta ce kin min alƙawari duk abin da na baki ba za ki ƙi karɓa ba. Na ce me kuma za ki ban na ƙi karɓa? Ko kin taɓa bani abu na ƙi karɓa ne? Hafsat ta ce eh, ko ma dai menene sai kin min alƙawari tukun. Murmushi na yi sannan na ce na miki alƙawari, ko me kika ban zan karɓe shi hannu bibbiyu har ma na yi godiya. Murmushi ta yi sannan ta ce to ina zuwa. Wata jaka na ga ta ɗauko a gefen kayanta, ta zo ta buɗe min su ta fara fitarwa. Kaya ne a shaƙe a ciki kamar haka: atamfa guda ɗaya, shadda, dogon rigan da ya sha aiki, sai lace a ciki. Ƙawance ƙawata ce ta dinga ɗagawa, komai guda guda bibbiyu ne iri ɗaya, haka zalika siket ɗin ma iri ɗaya guda biyu, dogayen riguna ma iri ɗaya guda biyu. Haka ta fara fito da su da takalma da komai, yadda kayan nan suke haka takalman suke, kowanne irin nashi. Kala uku ne amma kowanne guda bibbiyu ne, ɗaya guda biyu, ɗaya guda biyu. Sai gilillika su ma haka, sannan ga sarƙa da ɗan kunne kala uku su ma bibbiyu iri ɗaya. Sai kuma ga su irin su brazier, fanti da dai sauransu, da kuma ko su ma kowanne dozin dozin bibbiyu ne. Ware min kala ɗaiɗaya ta yi a gefe, ta ajiye kala ɗaya a gefe. Tunda ta fara ciro da su ban ce mata komai ba. A lokacin da ta gama sannan ta ce wannan naki ne, wannan kuma nawa ne. Cikin sanyin murya da mamaki na ce to waye ya ba mu? Cikin sanyin murya da mamaki na yi mata tambayan nan. Sai da Hafsat ta yi murmushi sannan ta ce Sadiq ne ya ba mu. Cikin mamaki na ce mata wani Sadiq ɗin kuma? A hankali ta ce barista Sadiq mana. Zaro ido ne tare da dafe ƙirji na ce me yasa ya yi mana kayan nan kenan?
Ya ba mu ne wai mu yi fitan biki da shi, yanzu haka ma ya je karɓo mana ɗinkin ankonmu ne wadda ya mana, kuma ya ba da sadaki. Wayyo Allah, ya ba da ɗinki. Da sauri na ce a'a kam, to ba da ni ba gaskiya. Kina so yau Ammi ta kashe ni kenan in ta ji na karɓi abin hannun saurayi. Murmushi Hafsat ta ce to shikenan. Ai sai da Umma ta tambayi Ammi ma kafin ma a ɗinko kaya. Zaro ido ne tare da cewa haba dai. Hafsat ta ce wallahi kuwa. Shiru ne na wani lokaci sannan ce shikenan, amma fa ni kuɗin ankon nan fa na kawo miki. Hafsat ta ce to shikenan, ki mayar wa Ammi kuɗin ɗin. Ki ɗauki wannan ki koma da shi. Da sauri na ce wallahi sai dai in ku kai min shi gida, kuma tare da shi za ku kai sai ku yi maganan ɗin. Hafsat ta ce haba, ai in dai wannan ne an gama, ranki shi daɗe, ki huta, sa ranki a inuwa, duk abin da kika ce haka za a yi. Dukawa na yi, na kai mata duka, sannan muka yi dariya duka. Na ba ta labarin me ya faru da zan shigo gida. Dariyar mugunta ta yi mini har sai da ta ga kamar raina zai ɓaci, sannan ta yi shiru tukunna. Daga nan na kwashi kafata na yi gida, har hanya ta raka ni muka rabu. Na koma gida ne ma na wuce na shiga. Ina shiga gida na yi arba da Ladidi da Lami tsakar gida sun dawo sun saka kujeran gulma a tsakar gida. Kai na tsaye na wuce, ina ji Lami na cewa munafuki dai bai ji daɗin zaman duniya ba. Ko kula ta ban yi ba, na shigewa ta abina. Da yamma muna zaune dukanmu a ƙofar farfajiyarmu. Lami da Ladidi suna nan zaune ana ta a nasu ƙofar farfajiyar, kasancewar zafi ake. Su biyu ne suna taɗi, mu kaɗai ne mu ma muke taɗin mu. Sai ga Hafsat ta shigo da akwati ƙarami a hannunta. Tun daga shigowar Hafsat kallo ya dawo kanta. Guri ta samu kan tabarma ta zauna, ta gaida Ammi, ta gaida Lami da Ladidi, suka amsa ciki ciki, sannan ta gaida Adda Maryam. Cikin tsokana na ce mata, ke ni ba za ki gaishe ni ba ne? Dariya ta ce haba, na isa gimbiya, ai dole in gaishe da matar yaya. An wuni lafiya? Kunya ce ta kama ni, sannan na ce ke ni fa bana son iskanci. Dariya muka yi dukan mu baki ɗaya, sannan Hafsat ta ce yayana ne ya aiko ni gurinki. Adda Juwairiya ta jawo akwati sannan ta ce mu ga aikan mana. Adda Maryam ta ce kin fiye azarbaɓi da yawa fa. Dariya muka yi. Lami kuwa da Ladidi sun matso ne domin su ga menene ke cikin akwati, domin sun san wa aka kawo wa, domin su a zaton su ma Adda Fauziya aka kawo wa, tunda Umar yayan Hafsat ne. Hafsat ta ce Adda Maryam, bar ta ta buɗe mana, ai kayan kanwarta ne tunda ake maganar. Ammi dai bata ce komai ba saboda ta san da kayan dama. Adda Juwairiya ta jawo akwati ta fara ciro kaya kala kala na gani na faɗa. Ta ce tabbi, ai shi kenan ma. Ke kan kin huta da anko tun da gashi ya saya kuma har ya ɗinka miki. Adda Hamdiya ta ce gashi kuwa kowanne da takalminsa da jakarsa. Adda Fauziya ta ce a'a, lallai kam kin samu kaya Kairiya. Murmushi ne tare da rufe ido, ba mu ankara ba sai muka ji Lami muka yi akan mu tana cewa wani yayan naki ne yake son Kairiya Hafsat? Murguɗa baki Hafsat ta ce barista Sadiq mana. Zaro ido Lami ta ce wani barista Sadiq ɗin? Cikin tsiwa Hafsat ta ce ɗan yayan mai gari na Abuja, shi yake son Kairiya kuma aurenta yake son yi, shi ne ma ya saya mata waɗannan kayan domin ta yi fitin biki da su. Salati Lami ta saka, ashe dama ke babban munafuka ce Hafsat. Sadiq kan ba saurayin Hauwa ba ne. Da sauri Hafsat ta ce saurayin Hauwa kuma? Yaushe suka fara soyayya da Hauwa ne ban sani ba. A gaskiya ban san wannan zancen ba, ni dai na san Hauwa tana son shi, shi kuma ya ce mata ba zai iya ba, abin da na sani kenan. Sanda Lami ta ji haka kawai sai ta ɗauka za ta kai wa Hafsa duka, ta duka za ta kai mata duka. Da sauri Hafsa ta miƙe tare da cewa kar ki kuskura ki taɓa ni, domin in kika taɓa ni wallahi za ki haɗu da tashin hankalin da baki taɓa gani a rayuwarki ba, sai kin yi da na sanin kai hannunki jikina. Kina tunani haka? Ko tunanin me ta sai kuma kawai ta yasar da zancen ta kama zage-zage. Sadiq ɗin ma shi zan je in samu, shine babban munafiki, wato yaudarar Hauwa zai yi kenan ko? To ni da shi a garin nan. Hijabinta ta zura ta jawo ƙofar ta kawai sannan ta yi waje. Tana fita ko suka yi arba da shi zaune a motarsa. Saboda tsoro da cika baki irin na Lami sai ta gagara masa magana. Barista Sadiq yana da wani irin matuƙar ƙwarjini sosai a idon mutane. Tsayawa kawai ta yi ta ƙare mai kallo ta yi wucewar ta gidan mai gari. Ita kuwa Ladidi da ta ga Lami ta fita sai ta zata.
Haka ne. Ta taso ta zo inda muke ta zauna ta ce mu ga kayan. Cikin sanyin murya take magana. Akwatin aka miko mata ta fara duba, daga ƙarshe ta ce gaskiya kaya sun yi kyau, ba laifi. Ta ƙara da cewa to ku fita hanyar Lami, baƙin ciki ke damunta wallahi. Ta gan shi mai kuɗi ne, shi yasa take son shi da ‘yarsu. Da sauri na tare numfashinta da cewa ya isa haka. Ba munafurci muke so ki mana ba, tunda kin ga dai yanzu kam shikenan, kin ga kaya, tashi, mun gode. Da sanyin gwiwa ta ce to Allah baki haƙuri, Allah ya sanya alkhairi, amin, muka amsa mata ta tafi. Ammi da take zaune tana dai bin mu da ido ne, da ta ga haka kawai ta shige ɗaki. Hafsa ta ja hannuna zuwa waje, ba mu daɗe ba, gaisawa kawai muka yi, na yi masa godiya. Duk da haka dai ban saki jiki da shi ba, domin yanzu kunyarsa nake ji. Muka yi sallama na yi gida, su ma suka wuce. Washe gari aka kawo furnitures na su Adda Maryam da Adda Fauziya, kujeru da gado sun yi kyau sosai. Mamaki ne ya cika Sulami saboda ba su yi zaton za su samu kaya kamar su ba. Gulma da tsegumi kuwa sai ya ƙaru, suka ci gaba haka dai suka ci suka cinye. Habaice habaice kuwa kai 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 kai, har mun saba da jin su. Ranar Juma'a bayan sallar Juma'a aka ɗaura auren Adda Maryam tare da Uncle Aliyu, Adda Fauziya da Umar Shagali. Wai Umar mai gari. Shagali kam daidai gwargwado aka yi shi, shiga kala kala babu irin wanda ba su yi ba. Ni ma haka babu wadda ba mu yi da Hafsat ba, kowane shiga iri ɗaya muke yi. Su Hauwa kuwa kamar za su kashe kansu, da gangan na yi ta kula Barista Sadiq saboda su Hauwa. Ai kuwa Hauwa ƙarshe ma ƙin fitowa waje ta yi saboda tana fitowa za ta gan mu da Barista Sadiq. Hafsa da Barista Faruk ba ƙaramin kyau muka yi ba. Biki ma ya haɗu, mun yi ta ɗaukar hotuna iri-iri da amare. Har da Barista Sadiq mun ɗauki hoto da Barista Faruk inda muka yi abubuwa mun yi ta ɗauka a waya ma. Kowace motsi ne sai kawai ya ɗauke ni. Har wata sabo muka yi da shi na musamman a bikin nan. Nan da nan na fara jin san shi, na fara shiga ta ko'ina a jikina. Har inna ma na ga Hauwa ta je, har idan na ga Hauwa ta je inda yake sai in ji raina ya ɓaci. Tun da ya ga haka sai ya fahimci na fara san shi. Tun da ya ga alamar kishi a tare da ni, na san kuwa haka ne, sai ya fara fita hanyar Hauwa, yana ganin ta nufo inda yake zai kama wayan ƙarya ya bar gurin. Haka dai ta gaji ta daina zuwa inda yake. Ranar Asabar da safe aka zo aka ɗauki Adda Maryam sai Adamawa cikin garin Yola. Kuka dai babu irin wadda bata yi ba, duk muka bi ta, mun bi ta kuka muke yi inda muka bar Adda Fauziya da ƙawayenta. Ita ma Adda Fauziya ba ƙaramin kukan rabuwa da Adda Maryam ta ba, duk da ita gidan mai gari za a ajiye ta, ginin Umar yana nan a gurin gidan gonansa, nan za ta zauna kafin ya samu aiki ta bi shi. A motar Barista Sadiq muka tafi, Hafsat da Barista Faruk suna gaba, Barista Sadiq Oyo Barista Faruk shi yake tuka mota, yayin da ni da Barista Sadiq kuma muke baya, tana gefensa, ni da Barista Sadiq muna baya. Duk na matsu mu isa domin ko ya damin da surutu, gashi a takure nake. Har muka iso garin kafin na samu sakat, dama babba ya ba wa Sulami, ya raba wa Sulami, ya ce Lami za ta kai Adda Maryam, ita kuwa Ladidi za ta kai Adda Fauziya. Don haka tare da Lami muka zo cikin Jimeta, gidan su Uncle Aliyu yake, don haka gidan iyayensa muka nufa. Gida ne da yake nan da kyau, na gani na faɗa, kaya komai yayi. Tarba ko babu irin wanda ba mu gane ba na mutunci, domin ko Uncle Aliyu shine babba a gidansu, kuma a wurin Momi yake. Cikin kwanciyar hankali ta ce kwantar da hankalinka my son, kai ma ka san ba za a yi maka dole ba, kowace kake so ita za a yi maka, duk abin da kake so shi muke so, kuma wacce kake so ita za ka aura da ikon Allah. Nan da nan ya ƙara jin son momin nan tasa a ransa. A kullum yana gode wa Allah da ya bashi uwa mai fahimtarsa a gefen Barista fa kenan. A hankali ya zauna tare da kamo hannunta ya ce momi na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Murmushi kawai ta sannan ta ce lallai kana son wannan yarinya my son, ban taɓa ganin ka kana soyayya da yarinya wadda ta rikita maka hankali irin wannan yarinyar ba. Ajiyar zuciya ya tare da limshe ido sannan ya ce ina son ta momi, ban taɓa son wata yarinya kamar ta ba, ina son ta sosai. Cikin tsokana ta ce menene sunan wannan yarinyar wadda bata sha wuyar sace min zuciyarka da rayuwar ɗanka ba, daga Abuja ta mayar da shi Adamawa? Nan da nan kunya ta kama shi har da sosa ƙiya sannan ya ce sunanta Kairiya.
Ko kuma ki ce mata Kairat, duk sunanta ne. Iye, Momi ta ce, lallai sunan da daɗi yake, to Allah ya sa ta zo mana da alkhairi mai tarin yawa. Da sauri ya ce, amin Momi, insha Allahu ma Kairat da alkhairi za ta zo mana mai tarin yawa. Momi ta ce, to Allah ya sa. Yarinyar tana makarantar boko ne? Da sauri ya ce, tana makaranta, ajin ta 5, SS2 kenan. Momi ta ce, to shikenan, sai ta gama makaranta kafin aure. Cikin rashin ƙwarin gwiwa ya ce, eh, ita dai haka take so. Momi ta ce, to ai haka yana da kyau, kaga zuwa lokacin sai mu saka ta a makarantar da muke buƙata. Haka ne, shikenan, kar wani ya ƙwace mini ita ne Momi. Dariya kawai Momi ta yi. To ka ci gaba da addu'a, babu mai auren matan wani, in matar ka ce ko bayan shekara nawa ne zaka ga ka aure ta. Da hanzari ya ce, balle ma ai matata ce insha Allahu. Nan dariya ya bata sosai, ta ce, to Allah ya sa, ya amsa da amin. A hankali ta kuma cewa, ba ni labarin ta in ji mana, yaya take? Ka san na fi son jikoki kyawawa. Ko kunya bai ji bai gyara zama ya fara bata labarin yadda Kairiya take. Ba kaɗan ba mamaki ya gama kama ta, domin ganin yau kam dai Barista Sadiq ko kunyar ta bai ji ba yake bata labarin budurwansa. Tab, lallai ta yadda yanzu kan Barista Sadiq aure yake so, tunda har ya iya zama a gabanta ya bata labarin budurwarsa. Haka dai suka karata a ɗakin ɗin suna hira har rana yayi ba tare da sun sani ba. Suna zaune yana ta bata labarin Kairiya da yadda take. Bayan wata 7 komai ya yi daidai, tafiya yake abubuwa a hankali. Muna zaune da ni da Amme a ɗaki. Adda Hamdiya da Amda Juwairiya, Adda Juwairiya suka sun je ɗebo ruwa, sai muka jiyo sallama an shigo mana. Da hanzari da gudu na fito, domin kuwa na gane muryar wace ce. Da ƙarfi na ce, Adda Maryam. Na faɗa jikinta, faɗuwa muka zo yi sai kawai na ji an taro mu ta bayanta. A lokacin ne na ga ashe har da Uncle Aliyu aka zo. Sai na lura da cikin da ke jikinta, kunya ta kama ni domin ganin wato Uncle Aliyu baya son matarsa ta faɗi, ga kuma ɗansa a jikinta. Dariya ya bani. Na ce, la Uncle Aliyu, dama har da kai ne. Murmushi ya ce, ina zaki ganni tun da kin zo zaki yasar min da matata. Dariya muka yi baki ɗaya. Matan gidan ne gaba ɗaya matan gidan ne suka fara leƙowa ɗaya bayan ɗaya har surkunayen gidan. Da sauri na ja hannunta muka shige ɗaki. Tabarma na shimfiɗa wa Uncle Aliyu ya zanna. Na ɗauki kofin silba mai murfi na kawo masa ruwan sha a randa wadda ya sanyi. Bayan mun gaisa ne muka ɗan yi zolaye-zolaye yadda muka saba da shi. Ya miƙe ce, to bari ya je ya gaishe da Babba, domin kuwa yanzu ya wuce. Ni na miƙe na raka shi ɗakin Babba, suka gaisa a mutunce. Babba ya gwada masa ya ji daɗin ganin su. Nan in ma taɗi suka yi da Babba na rayuwa, sannan ya dire wa Babba 20,000. Duk irin son kuɗin da Babba yake da shi, sai da ya ce ina ba zai karɓi kuɗinsa ba. Uncle Aliyu ya yi ta ba wa Babba baƙi, amma Babba ya ƙi. Sai da muka fito kawai ya miƙa min kuɗin ya ce, don Allah na san yadda za a yi na bashi. Karɓa na yi tare da yi masa godiya. Ɗakin inna muka nufa, na nan ma ta yi masa lale marhaban, ta bashi gurin zama. Sun gaisa ne ta suka taɓa taɗin su na jika da kaka, sannan ya cire 10,000 ya bata. Ita dai ba kunya ta karɓa, ta ce, to ɗan nan kai kan dai kullum cikin hidima kake, sai duk ran da ka zo sai ka min kyauta. Allah ya maka albarka, ya saka da alkhairi. Har da kukanta haƙuri ya shiga bata, da ƙyar ya lallaɓe ta. Sannan muka miƙe muka yi tsakar gida, muka tarar da Lami da Ladidi suna nan sun saka kujeran gulmansu. Nan ya tsugunna ya gaida su, suka amsa masa sama sama. Bai damu da ba haka ba, domin ya daɗe da jin labarin su. Kaɗa kai ya wuce kawai ya bar su, ya ce min mai magana da matarsa. Na ce masa to. Na wuce ɗaki tare da ita muka fito. Ya ce min in yi magana da wa'yancan yaran da suke wasan nan a jikin gidanmu, yaran nan su zo su taya ni ɗaukar kaya. 1,000 ya ba wa yaran nan da suka taya ni. Nan kuwa suka shiga ɗibar kaya a but ɗin mota. Katan katan na taliya ne suke ɗiba, indomi, makaroni, kuskus, buhun shinkafa, jarkar man gyaɗa da manja. Ya zaro 10,000 ya ce in ba wa Amme. Nan na bar shi da matarsa. Sallama suka yi, ita ma kuɗin ya bata, wai ko tana da buƙatar wani abu in baya na. Da ƙyar suka yi sallama kamar ba za su rabu ba. Allah sarki, rayuwa kenan, ba yadda ba ta zuwa wa mutane. Allah sarki. Take na shigo da yara na gwada musu ɗakin Ammi, suka wuce da kayan can. Fitar da kuɗin da ke hannuna na na fara fifita ba kaɗan ba.
Da na Babba da na Amme duka 30,000 kenan. Na gyara su kamar mafifici, ina fifita da murguɗa Kwankwaso. A hankali nake tafiya ina fifita da kuɗin nan. Sai da na zo daidai inda su Ladidi suke, sai na kama waƙa: a hayye, haihuwar 'ya'ya mata yayi rana, da ke haifi gwamna gwanda ke haifi matar gwamna. Masu 'ya'ya mazan dai har yanzu ban ga abin da aka tsinana ba, sai ma sarƙunaye da na ga an gagara yi. Da alamu dai sun ci suna cin daɗi jikin mazajen nan nasu. Har yanzu wata 7 ban ji wadda ta ce ta yi ɓatan wata ba. Halama juya suka ɗebo ba mu sani ba. Kai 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 kai. Kun ga kuwa ribar aure kenan ga 'ya'ya maza, amma babu jikoki maza. Kai, ba dai wani abu ba ne. Duka duka a nan zan dakata. Mu je zuwa cikin littafi na gaba, wato littafi na huɗu, domin jin yadda labarin zai ƙarisa.